Kuma haramun ne, tunda haramun ne shari'a ba ta duba wannan wahala. Ko bankuna da suke cin riba aka ce riba ne haramun ne, ai su ma suna wahala ko? Suna gini ko su kama haya, suna biyan ma'aikata kaza, to ai ba za a ce to ina ladan wahalan su ba. Domin wannan babi ne na ciniki, ba babi ne na ijara ba. Idan ijara ne sai a ba mutum katin, sai in ce wane je ka banki ka je ka ciro min kuɗi. In ka je ka dawo sai in baka ₦500 ladan cirowanka. Kaga wannan ya koma babin ijara kenan. So saboda haka wannan ba abin nan ba ijara ba ne, babin sarfu ne ko babin canji ne, ciniki ne, sayan kuɗi da kuɗi ne. Ko manzo sun ya riga ya gaya mana cewa da zinari da azurfa da sha'ir da waye, ma'ana kuɗi da kayan abinci, dole ne zama mislan bi mislin, yadan bi yadin, faman zada aw istazada faqad arba. Daidai wa daida, hannu da hannu, duk wanda ya ƙara ko aka ƙara masa ya ci riba. Wannan haramun ne. Wasu suna cewa to ai bankunan suna ba su wani abu, to da suka ba su wani abu da su takaita akan abun da bankin suka ba su mana, sai su zama ma'aikatan banki kenan. Kaga baka da matsala, kai ba ka ba su ko kobo ba, bankin ka zai caje ka dama don kayi ajiya a wurinsa, sai su haƙura da abun da iya abun da banki yake ba su, sai su daina cazan mutane. Amma in ka caji wannan dama a akawun ɗinka kuma ya sa kuɗin, ko kai ya miƙa wa kuɗin, alaƙanka da banki daban, alaƙanka da shi kuma kai da shi ne kuke da alaƙa. Kaga business ne kuke a tsakaninku, kasuwanci ne, kuma canjin kuɗi da kuɗi in jinsin su ɗaya ne haramun ne, ko a shago kake ko a kan hanya ko a ina ko da menene za ka yi shi. Saboda haka wannan baya halatta. Ina nan akan wannan fatawan tawa cewa haramun ne, bai halatta ba, ko da ko wasu malamin sun ba da fatawan cewa halal ne, su a fahimtan su ne, to a fahimtan su ne haka. Amma ni yadda na suranta matsalan da wasu malamai yadda suka suranta ta, wannan matsala ce wanda akwai riba a ciki. Kuma POS ba a yi shi domin irin wannan ba, an yi shi ne domin manya-manyan supermarket da wuraren kasuwanci. Idan ka zo sayan kayanka, ka zo sayan kaya baka da cash, sai ka ba su kati sai su cire. Ka sai kayan 10,000, 10,000 za a cire, shikenan, don ka biya ne. Maimakon ka dinga yawo da kuɗi, kana yawo da kati, mai shago yana da POS ɗinsa, ka sai kaya ka bashi ya cire kuɗi. Don haka aka yi shi, ba wai don wannan business ba. Shi yasa ba za ka ɗauko fatawa na Saudiya akan POS ka zo ka ɗabbaka ta a Najeriya ba, don su ba su san irin wannan ba. A shaguna suke ajiyewa da supermarket da sauransu. Saboda haka fatawan malamai Najeriya ne ya kamata su ba da ita, ba kuma malamai wasu ƙasa wanda su ba su business da irin wannan, sai dai su sayar maka da kaya idan baka da kuɗi cash ka ba da kati a cire. Kuma ko a nan mu ma ana yin haka. Ko hotel ka je kama ɗaki, yanzu akwai POS, idan ka kama hotel ɗaki 25,000, in ka ba da kati ba 25,000 za a cire maka ba, baka katin ka. To wannan shine amfanin POS. Mutanen mu suka zo suka mai da shi cewa wai za su yi kasuwanci da shi, saboda haka wannan kasuwancin kuma sai ya shigar da riba. Allah ya sa mu gane.
Allah Allah rubuta a mizani. Malam, wannan tambayar da aka yi da za a gidan rediyo an gwama ta da tambaya, amma sai ka sha'afa cewa to shi mai tambayar POS sai hada da cewa wanda kuma akwai wanda kuma zai je sayan kati na ₦100 sai a sayar masa 110.
To wannan lalle na manta da ita ne, amma mun sha amsa ta cewa sayan kati ka ƙara kuɗi babu riba a cikinsa, domin ba kuɗi da kuɗi ba ne, ka fahimta. Idan aka baka katin ₦100 sai ka ba da 110, ai ba kuɗi ka saya ba, za ka sa ne a cikin wayanka a baka damar yin magana. Shi yasa yanzu idan kana da 10,000 a cikin wayanka credit, sai zama baka da kuɗi, baka isa ka fasa wayan nan ka ɗauki wannan kuɗin ka ci abinci da su ba, bai zai yiwu ba. Saboda haka kenan a sai ba kuɗi da kuɗi ba ne. Saboda haka hidima ne ake maka aka caje ka, ko da ko an lissafa shi da kuɗi cewa kana da naira kaza, ko wannan katin ₦100 ne ko ₦500, to shari'a ba ruwanta da duba sunan da aka sa, suran abun da za a duba. Alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Kafin ka yi abu hukunci ka suranta shi ya yake, sai ka ga wani babi za ka sa shi. Saboda haka an sayar maka da nambobi ne, ko an sayar maka da wata hidima da za a yi maka ka samu daman yin magana, amma ba kuɗi ba ne. Saboda haka wannan takardun ba sa zama kuɗi, ba inda za ka je a baka kuɗi abun nan a ɗauke su a matsayin kuɗi. Sai dai kawai idan mutum yana so dai sai ya yi amfani da shi sai ka sayar masa. Shi yasa idan su kansu wanda suke saran katin, ba ana sayar musu naira nawa ake sayarwa na 500? 400 da nawa? 450 misali. Katin 500 a kamfanin ba 450 aka sayar maka ba, kai kuma nawa kake sayarwa? 500. Kaga in riban ne daga nan za ta fara kenan. Kina zama kowa ya je ya saya a kamfani kenan. Sannan kuma mutumin ƙauye in ya saya tafi da shi garin su, shi kuwa sai ƙara ₦10 10 ko ₦20 20. Katin ₦100 a sayar maka shi ₦90, ka sayar 100, kai kuma in ka sayar Shikenan sai ka sai mutum, wani mutum kuma sai je ƙara ₦10 ko ₦20. Saboda duka ba kuɗi ba ne, babu wani matsalan, babu maganan kuɗi a ciki. Magana ne na cewa an baka damar magana. Lissafin credit din shine ake lissafi da kuɗi. Yanzu kana da kaza a wayanka ka ƙare, in data ne yanzu baka ganin data ba kuɗi zaka sa ba, amma sai fito maka me da lissafin gigabyte kuma. Kaga zai iya fito maka a lissafin kuɗi, su baka a lissafin giga ko a MB. Kaga duka wannan lissafi ne kawai, duk wanda aka yi ba matsala ba ne. So wannan ba cinikin kuɗi da kuɗi ba ne, cinikin hidima ne ko wasu nambobi da kuɗi. Kaga jinsin su ba ɗaya ba ne. Saboda haka cinikin kuɗi da kuɗi shine yake zama haramun. Shi yasa bashi da za a baka a ƙara maka, ka nemi bashin 500 a baka 450 ka biya 500, babu riba a ciki. Babu riba, domin hidiman 450 ne aka sayar maka ita 500. Kai ne za ka ba da kuɗi, amma su ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi ba ne suka baka, daman yin magana ne. Shi yasa hidimar ana iya ƙara ta, ana iya rage ta. Za a iya yanzu misali a ce an maka bonus, in ka sa 500 za a baka nawa? 1,000. Amma hidiman da za a maka ba za ta wuce ta 500 ɗin ba. In an ga dama kuma hidimar sai ta kai ta 750. To kaga ba lissafin kuɗin ne, ba kuɗi ba ne, lissafi ne kawai aka yi maka. Saboda haka abun da aka yi maka ɗin shine aka sayar maka. Ko an lissafa shi da kuɗi ko ba a lissafa ba, ko an ɗauke shi a matsayin 100 yanda kasa, ko an ƙara maka ₦120 da kasa ɗari, 120 ya fito, duk dai hidiman ne, ba wai maganan kuɗin da abin nan ba maganan kuɗi ba ne. Ina fata an fahimci wannan bambanci. Na'am.
Kai jama'a. Allah ya saka. Mallam ce ni dai, ta ce ni dai da ba musulma ba ce. Sanadin aure na musulunta a shekara 17. Amma yanzu musulunci yana mun barazana. Ina son aure na ya mutu, kuma ina tsoron shirka. Ta ce mijina da abokiyar zamana suna blackmailing ɗina akan ni da musuluncin.